أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu, a ci gaba da kawo muku shiri da muke yi domin matasa ƙarƙashin wannan kwamiti namu mai albarka na Jibwis Internet Media Committee, wanda muke gabatar da shi lokaci bayan lokaci. A yau ma ga da tare da shugabannin kwamitin wa'azin matasa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, asasawan marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wacce take ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, reshen jihar Adamawa, wanda dama gare ni ina tare da shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Adamawa, Ustaz Muhammad Lawan Tukur, tare da kuma sakataren ayyuka na wannan kwamiti mai albarka, Malam Yusuf Abubakar Ibrahim, wanda za mu tattauna tare da su a cikin wannan shiri mai albarka. Akaramakallah, zan fara da kai shugaba. Kasancewa yau Allah ya kaddara an gabatar da wani taro wanda aka ƙirƙire shi a wannan kwamiti mai albarka, wanda ake tara iyayen yara tare da ma 'ya'ya na Ahlus Sunna a wannan masallaci kowane ƙarshen wata. Akaramakallah, ko za mu iya jin menene dalilin da yasa ake shirya irin wannan taro mai albarka?
To alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallim, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana wannan baiwa na haɗuwa wajen ciyar da addinin Allah gaba. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, ya ji ƙan magabatan mu, ya gafarta musu, ya ji ƙan mu'assisin wannan alkhairi, Fadil Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya kai haske kabarinsa, ya yi gudumawa da jagoranci ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da Allah ya kinsa masa tunani na jawo matasa ya ba su aikin yi, da su ma za su gano cewa ana tafiyan wannan aiki na addini tare da su, domin su ma su malam sun faro ne tun farar safiya. To alhamdulillahi, wannan aiki da shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa ya shiryo shi, a Sheikh Musa Abdullahi Usman Jimeta, ya lura da yanayin yadda wannan ƙungiya take faɗi tashi wajen shiga birane, ƙauyuka don faɗakar da mutane. Mafiya yawa za ka samu mutane da dama sun yi gwagwarmaya wajen ciyar da addinin Musulunci gaba, amma in ka juya ta wani ɓangaren sai ka ga babu 'ya'yansu ta wannan ayyuka da ake gudanarwa yau da kullum. To shin idan su magabata suka kau, su wane ne za su maye gurbinsu? Kaga wannan ƙalubale ce babba sosai. Wannan ya sa shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa ya zurfafa tunani, ya ce lallai ya kamata a ƙirƙiro tsari da za a riƙa haɗuwa duk ƙarshen wata tsakanin iyaye ahalin sunna da 'ya'yansu, ba shugabanni kaɗai ba. Abin ya fara daga shugabanni, aka faɗaɗa shi zuwa ga dukkan wani ahalin sunna da ke nan jihar Adamawa, musamman cikin fadar jiha a garin Jimeta. Lallai mu haɗu ƙarshen wata da iyayen namu da mu matasan, mu zo a fahimtar da mu mahimmancin wannan addini da mahimmancin kanmu a rayuwa. To wannan shine babban maƙasudi da ya sa aka shirya wannan taro ko ake shiryawa duk ƙarshen wata. Kaga kuma inda aka zo aka haɗu, tun daga kan shugaban majalisar malamai ta jiha an karanto, ga malam ya taho, ga adadin iyalansa da suka zo wurin, mataimakansa ta kowane ɓangare, har zuwa sauran mabiya gaba ɗaya waɗanda Allah ya sa suka halarci wannan wuri. To an yi bayanin su da kuma 'ya'yansu da suka taho. Kaga wannan muna ƙoƙarin nuna wa duniya cewa in Allah ya so ya yarda, wannan aiki bai da ranar da za a bari, kamar yadda fiyayyen halitta Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam ya taho da wannan saƙo na Musulunci, kuma ya ce ballighu anni walau aya, ku isar a madadina ko da aya ne. To wannan aiki ake kai, muna fata Allah ya sa mu kai gaci.
Amin ya rabbi. To Ubangijin Allah ya saka wa malam da alkhairi da ya ƙirƙiri wannan aiki mai albarka. Sannan idan na juyo ta ɓangaren ka, kai sakataren ayyuka na wannan kwamiti na wa'azin matasa mai albarka, akaramakallah, wani irin kira kake ga iyaye wurin ba da goyon baya dangane da irin wannan aiki?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah madaukin sarki da ya kaddara mu a cikin wayannan ayyuka na kwamitin wa'azin matasa, wanda muna ba za mu gushe muna addu'a ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa wanda ya ƙirƙiro wannan aiki kuma ya wasa'a shi cikin ƙasa, matasa suka ɗauka suna yin sa. Muna addu'a Allah ya kai mana lada mizani.
Kira da zan yi wa matasa ko iyayen matasa ga ayyukan addinin Musulunci shine mutum kar ya manta fa wannan ɗa da yake ƙarƙashinsa ko ɗa da ya haifa amana ne a kansa, kar ya zo yana canjin yawu da shi a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Ya yi ƙoƙari ya dafa kan ɗansa, ya nuna masa hanyar da ta dace ta addini, don shi za a tambaye shi, ba za a tambaye shi rigan yaro ko cinsa ko shansa ba. Farko za a tambaye shi addini da ya karantar da ɗansa. Mu da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara muka shiga cikin wannan tsari na karanta na wa'azin matasa, to muna jan hankalin iyaye da matasan duka. Da in ka tashi ka wayi gari, ka duba ɗankan nan da wani hali ya tashi, ya tashi da halin kula da addini ko kuma wasa. In wasa ne, ka sani aiki na gabanka. Ka tankaɗo yaron nan, ka sa shi gaba zuwa ga inda ake karantar da addini, ya yi karatu. Ya nemi irin su shugaban matasa, ya haɗa shi da shi, ya nuna masa addini sau da ƙafa. In ya yi haka, to zai ci nasara. Mu sani fa shi ɗa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka amana ne a wajenka. Wani hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa idan bawa ya mutu, dukkan ayyukansa sun yanke sai guda uku. Guda ukun akwai sadaqatu jariya, mutum ya je wani aiki wanda zai ringa samun lada ko da ya mutu. Na daga ciki akwai ɗa wanda yake nagari wanda zai masa addu'a. To muhallin shahid, ɗa nagari da zai masa addu'a ba a samun shi sai ɗa mai addini. Wani ɗan idan ka haife shi, bayan ka mutu, maimakon ya maka addu'a, duk gurin da zai je gun da za a tsine maka albarka yake zuwa, ba zai je wurin da za a ce Allah ya ma babanka albarka ba. To in ka matsa ya koyi addini, to kaga ka jefa ka cafe, ka samu ɗan da ake nema wanda zai maka addu'a. Idan ya je wajen aikin addini, idan an ce a yi addu'a, an yi salatin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga ciki an ce iyayenmu da suka riga mu Allah ya ji kansu, ɗanka ya shiga ciki. Amma idan ya je gurin da za a ce Allah ya tsine wannan yaro, to tsinuwar ta same ka domin baka yi aikin da ya dace ba. Ina da kyau ina jan hankali ga iyaye da mu yara, mu iya ƙoƙarin mu ga gane cewa ina muka sa gaba, addini muka sa gaba ko kuma rashin addini. In rashin addini ne, inda za mu ga ciwon shine lahira. In addini ne, inda za mu ga alkhairin shine lahira. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ɗora mu akan daidai.
Allah ya saka da alkhairi. Sa'annan akramakallah, idan na ta ɓangaren ka, kasancewan matasa su ne ƙashin bayan al'umma a koda yaushe yadda ake faɗi. Akramakallah, gashi muna cikin wani irin yanayi, tarbiyya ta lalace, musamman ana samun matsalolin taɓarɓarewar tarbiyya musamman ta ɓangaren matasa. Wani irin kira za ka yi dangane da wannan matsala?
To alhamdulillahi, kullum maganan guda ɗaya ce kamar yadda shi Malam Yusuf Abubakar Ibrahim ya faɗi. Lallai matasa mu ƙara gane cewa mu ne ƙashin bayan al'umma gaba ɗaya. Duk wani wanda ka gan shi ya zamanto wane ne yau, to fa sai da ya biyo ta layin samarta. Da haka duk wanda ka gan shi a zaune a inuwa, sai da ya biyo ta rana. Da haka mutum baya tashi rana guda ya zamanto wani, sai ya wahala. Matashi a matakin farko, in ka tashi ka yi karatu, ka koyi sana'a. Yin karatu da sana'an nan shi zai hana mutum zarmewa wajen taɓa kayan da ba nashi ba. Shi zai sa mutum ya wadata da kanshi, ba zai je yana roƙo ba. Amma in mutum ya zauna a matsayinsa na matashi ba sana'a ba karatu, to kaga babu yadda za a yi ya ɓulle. Da haka dole ya zamanto yana zaune kara zube. Idan miyagun 'yan siyasa suka taso, to shi ne fa kayan aikinsu. Wannan ya sa muke ta samun matsaloli a wannan ƙasa, tun daga matsala na Boko Haram da ba ma fata Allah ya sake maimaita mana wancan, wasu abubuwa na abin da ya shafi harkan kidnapping da sauransu. In mutum yana da sana'a, ya yi karatu, yaushe zai je ya sa kanshi cikin wancan? To kaga rashin karatu ɗin nan ba ƙaramin matsala ba ne. Da wannan muke kira ga 'yan uwanmu matasa, mu gano mahimmancin kanmu, mu tashi mu yi karatu, mu zamanto wasu. Idan ka yi karatu ka yi sana'a, to duk abin da kake buƙata a rayuwa za ka same shi cikin sauƙi gwargwadon buƙatanka. Amma in mutum ya ƙi yin karatu, to sai ya daɗe ya zauna bai da wani abu da ya mallaka a rayuwarsa. Ka tsufa ba ka da abin da ka iya, sai mutum ya tsufa ya fitsari ya ce ga maciji. Ko a waye gari in yana iya bambance wasu abubuwan, to matashin da ya tashi ya yi karatu sai ya zamanto shi yana cikin gida da iyalinsa, kai kana waje tsofai-tsofai da kai kana masa gadi. Ko ya zamanto kai ne mai jiƙa fulawan gidansa kana zuba masa ruwa, ana biyan ka albashin da bai taka kara ya karya ba. Yanzu muka ɗauki harka na gadi, Kwata-kwata in aka ce mai gadi ga abin da ake biyan shi a wata, to wani mai gadin sai ka samu ₦10,000 ake biyan sa a wata. To ₦10,000 ina take ga rayuwar mutum a yau? Don haka mu tashi mu yi karatu, musamman mu 'yan arewa, mu tsaya mu yi karatu, mu yi sana'a. Kar mu zauna mu ce karatu ba namu ba ne, na Yahudawa ne, mu ba 'yan Boko Haram ba ne. Da haka mu boko halal ne, mu yi shi da sunan Allah, mu yi karatu. In muka yi karatu, da ikon Allah a cikinmu za a samu ciyamomin ƙananan hukumomi, da ikon Allah za a samu 'yan majalisa a cikinmu. Wata rana za a samu shugabannin ƙasa daga cikinmu da ikon Allah. Amma in ba mu yi karatu ba, to babu yadda za mu yi mu amfani al'ummarmu ta hanyar zaman haka kawai.
Ubangijin Allah ya saka da alkhairi. Da fatan mu matasa mun ji kuma za mu yi aiki da abun da malam ya faɗa mana. Akramakumullahu, kasancewan ku ne shugabanni na kwamitin wa'azin matasa a wannan jiha mai albarka. Zan so shi sakataren tsare-tsaren ayyuka ya ɗan bayyana mana wasu jadawalin ayyukan da kuke gabatarwa a wannan kwamiti na lokaci bayan lokaci.
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah Madaukakin Sarki da ya ƙaddara mu akan wannan ayyuka. Wannan tambaya da kai ka so samun gurin da ya dace. Ayyukan kwamitin wa'azin matasa suna da faɗi, suna da yawa. Ga ɗaya daga cikin mun tashi yanzu, muhadara don karantar da yara da iyayensu, don shi karatu ba a cewa yaro kaɗai, uban ma yana yi, wanda ita muka tashi daga ita. Ayyukanmu na biyu wanda yake yana da muhimmanci sosai bayan shirya muhadarori, akwai ziyartar asibiti, akwai ziyartar gidan fursuna, akwai toshe gurare da suke cutar da mutane yana tafiya bai sani ba, akwai tallafi tsakanin juna idan ɗan uwa ya gaza a tallafa mishi, akwai tallafi ga marasa ƙarfin dattawa wanda suke sama da mu, akwai wasu ayyukan da za su bijiro baya wanda aka ba mu umarni mu yi su, za mu yi su. Wannan a taƙaice yana daga cikin ayyukan da suke kanmu, muna kuma yin gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mu yi. Muna addu'a Allah ya sa mu ƙara wasu fiye da haka. Assalamu alaikum.
To Ubangijin Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda shugaban kwamitin wa'azin matasa ya bayyana cewa wannan kwamiti mai albarka, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, shugaban majalisar malamai na ƙasa, shine ya ƙirƙiri wannan kwamiti tun daga ƙasa har zuwa ya dangana da rassa. Gaskiya ya yi matuƙar tunani mai zurfi, Ubangijin Allah ya saka masa da alkhairi. Akramakallah, gashi kuma mun ɗauko gangara, sai dai kuma lokaci yana hararen mu. Wani fata kake da shi na magana na ƙarshe?
To alhamdulillahi, fatana na ƙarshe ga 'yan uwana matasa a matsayinmu na ƙashin bayan al'umma gaba ɗaya, to ga siyasa nan yana ta tunkaro mu, mu tsaya mu yi siyasa na tsakani da Allah. Kar mu yadda mu sake wasu can su yi amfani da mu, 'ya'yansu suna can suna karatuttuka masu tsada. Yawancin mu 'ya'yan talakawa ne, to kowa ya shiga karatun ta natsu, mu yi karatu, mu nemi sana'a. Kar a sa mutum wurin sana'a ya raina samun da yake yi, ya guje ya bar wurin sana'a. Mu yi haƙuri, wasu ma kuɗi suke biya a koya musu sana'an su iya. To insha Allahu wata rana za mu yi farin ciki, za mu yi barka barka da ikon Allah. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya iyar mana abin da ba mu iya ba.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Tattaunawa kenan ta musamman da kuka saurara daga bakin shi shugaban kwamitin wa'azin matasa reshen jihar Adamawa, Ustaz Muhammad Awwal Tukur, tare da kuma sakataren tsare-tsaren ayyuka, Ustaz Yusuf Abubakar Ibrahim. Muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi. A madadin ni kaina wanda na gabatar da wannan tattaunawa mai albarka, Abubakar As-Siddiq bin Mustapha, sai kuma wanda ya sada ni da ku, Ustaz Abubakar Salihu Muhammad, kuma organizing secretary na kwamitin media na jihar Adamawa. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Ku tare mu a shirinmu na gaba domin sauraron irin wayannan tattaunawa masu albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.